Na farko ka zama darakta, ka iya kyamara, ka iya editing, ko ka zama darakta, ka iya labari, ka iya kyamara. Eh, gaskiya ni ma ina yin siyasa, ba wai ba na yi ba. Amma gaskiya ta ƙarƙashin ƙasa nake, ni ba na bari a gane ra'ayina. Dalili shine
Wasu suna kallon wannan masana'antar taku ba ku da haɗin kai. Ya abin yake? Amma ɓangarancin siyasa da ta shiga cikin wannan masana'antar taku dumu-dumu. Ya ka kalli ita wannan ɓangaranci na siyasa wanda shi ma yana taka rawar gani wajen wani fim kuke aikinsa ne?
Muna a aikin wani sabon series ne, ma'ana a fim mai dogon zango mai suna Amaryar Lalle.
Amaryar Lalle.
Na'am.
Ma'ana shi season 3 ne ko kuma shi ne?
Sabon series ne wannan, shine ɗauka ta farko, kuma insha Allah zai fara zuwa bayan sallah.
To wani fim, wannan fim wani saƙo yake?
To, saƙon da yake isarwa shine darajar aure da kuma yin aure bisa gaskiya. Babu nuƙu-nuƙu, babu ɓoye-ɓoye, domin ita rayuwa ta aure ba rayuwa ce wadda za a yi yau gobe an rabu ba. A'a, ana sa rai ne a yi ta har ƙarshen rayuwa. To babu magana yin ƙarya ko wani abu da ba daidai ba. Wannan shine saƙon da yake faruwa.
Kai tsaye saƙon da yake.
Yauwa, akwai wani ango ne a cikin fim ɗin da ya auri mata biyu a rana ɗaya, kuma kowacce daga cikinsu bata san cewa aure biyu ba, sai a ranar take sanin cewa aure biyu, kaga yayi ƙarya kenan. To wannan shine saƙon da muke so domin mu fito da dacewar yin gaskiya a duk wata al'amari da ya shafi maganar aure.
To da yawa wasu suna kallon wannan masana'antar taku ba ku da haɗin kai. Ya abin yake?
To ai ka san ba iya mu ba ne ba, masana'antu da yawa waɗanda suke faruwa, zaka ji an ce likitoci, 'yan sanda, wane ne, kowa zaka ji ana wannan magana. Amma mu abin da ya sa namu yafi yawa zaka ji ana yawan magana shine saboda harka ce ta ɗaukaka da kuma ido. Mutane suna yawan kallon mu, suna yawan kallon shige da ficen mu da sauransu, kuma zaka ga mutane sun tara masoya. To duk inda zaka ga kana tara mabiya a abu, to dole za a samu gutsiri tsoma, faɗi faɗi kaza, faɗi kaza. To wasu za su iya samar da gaba a tsakanin wasu ko rashin jituwa, wannan kuma zai iya sa a ce ba a jituwa, amma gaskiya ba kowa ba ne ba. Kusan zaka ga mutane da yawa suna da alaƙa sosai mai ƙarfi tsakanin junanmu.
To darakta, kusan zan iya cewa da yawa akwai wasu wanda suke kallon ku da cewar idan a matsayinka na darakta, da yawa idan aka ɗauki fim ko kuma ana ɗaukar fim aka fahimci wannan fim ɗin ya ɗaukaka, akan kewaye daga gefe akan zuga jaruman don su bar wannan fim ko don a karya shi wannan. Hakan tana faruwa ne ko kuma ya?
Eh, kamar yadda na gaya ma, duk wata sana'a ta duniya akwai nata kalar ƙalubalen da irin abubuwan da take zuwa da su. Kuma mu kamar abin da na gaya ma, kaga fannin siyasa, fannin malamai da wannan harkar tamu, kaga harka ce duk ta ido da haɗa mutane, wannan abin da na gaya ma. So duk irin waɗannan abubuwan za ka samu waɗannan abubuwan suna faruwa, za ka iya samun bita da ƙulli da irin waɗannan abubuwan. Amma kuma idan mutum ya kai kuma Allah ya taimake shi, za ka ga baya samun irin waɗannan matsaloli.
To ka yi maganar siyasa.
Na'am.
Kuma wasu suna ganin dai ita wannan siyasa da yawa ita take raba kanku. Musamman ba ma ana ma ɓangaren wai a ce wannan yana kamfani, wannan yana, duk da shi ma akwai wannan. Amma ɓangarancin siyasa da ta shiga cikin wannan masana'antar taku dumu-dumu. Ya ka kalli ita wannan ɓangaranci na siyasa wanda shi ma yana taka rawar gani wajen?
Gaskiya ne, a matsayinmu na masu ra'ayyuka mabambanta, dole ne ni zan iya bin wannan ƙungiyar siyasar, wani kuma zai iya bin wannan ƙungiyar siyasar. To kuma bisa ɗabi'a ta ɗan adam, idan wani baya goyon bayan abin da nake goyon baya, nakan iya kallon sa a matsayin wani na ƙasa a gare ni ko kuma wani wanda bai yarda da abin da nake yarda da shi ba. So hakan zai iya kawo ja baya ga alaƙata da shi, ba wani abu ba ne ba. Kamar yadda a cikin gari ma siyasar take raba kan mutane, to mu ma akan samu wannan a junanmu. Amma duk waɗanda suka dunƙule ɓangare ɗaya, za ka ga cewa kansu a haɗe yake, wannan ɓangaren ma haka. Sannan kuma idan abu ya zo na a ciyar da masana'antar gaba a ƙarƙashin ƙasa, muna haɗe kanmu ne mu dunƙule mu aje wannan bambancin ɓangarorin siyasa domin ciyar da masana'antar gaba.
Idan wani abu ya zo kenan kukan mai da komai ba komai ba.
Ƙwarai kuwa, sau nawa za ka gama a haɗe a lokaci ɗaya.
To amma
Yanzu a watan nan ma da yake muke ciki akwai event event wanda na san ka je wasu daga cikinsu. Ka ga yadda muke a dunƙule mana, za a yi hotuna, a yi hira, a yi wane ne, kuma a tattauna abubuwan da za su ciyar da masana'antar gaba ba tare da gane cewa akwai bambancin siyasa ba.
To darakta Ɗan Hausa, kusan da yawa wasu jaruman akan gan fuskokinsu musamman a ɓangarorin siyasa. A gansu ko wasu a wannan jam'iyyar, wasu a wannan jam'iyyar. Kai ba mu taɓa ganin ka a wata jam'iyyar, yau ga ka a cikin wata jam'iyya ba. Ko kuma in ce yau ga ka, ka fito ka nuna ra'ayinka ƙuru-ƙuru wanda muka. Amma me ya ja hankalinka to?
Eh, gaskiya ni ma ina yin siyasa, ba wai ba na yi ba. Amma gaskiya ta ƙarƙashin ƙasa nake, ni ba na bari a gane ra'ayina. Dalili shine ni Abin da na yarda da shi shine ina da mabiya. A cikin mabiyan da nake da su, da masu son ayyukana da masu son kallon fina-finai na, akwai 'yan ra'ayin wannan jam'iyyar da 'yan ra'ayin wannan jam'iyyar. To idan na fito na bayyana ra'ayina, ba zan yi waɗannan daɗi ba, ba zai yi wannan daɗi ba. Ka fuskanci abin da nake nufi? To ni, to me, gwanda na riƙe abin a zuciyata, ya zama na cewa ni nake yin ra'ayina a karan kaina, ba wanda ya sani.
To me yasa ka zaɓa haka?
Saboda a ni tun tasowata akwai abubuwan da nake koyi a wajen babanmu. Ka fuskanci abin da nake nufi? Kusan shi mutum ne mai ɓoye ra'ayinsa da abin da yake so, kuma baya dictating ko kuma ya imposing lallai abin da yake so shi za ka yi. Ka yi ra'ayinka kuma kowa ya yi ra'ayinsa. To wannan shi yasa abin ya gino a jikina, ya zama na cewa ni bani da wannan ra'ayin. Amma ta yiwu nan gaba, ban ce ma ba zan iya yi ba, ta yiwu nan gaba idan ka san kowa da akwai farashinsa a siyasa. Eh, ni ma ta yiwu in an bani farashi na, ka iya ji na a wata jam'iyyar siyasa ina tallata ta, ba abun mamaki ba ne.
To kasancewar darakta, idan muka kalli shi kansa wannan fim ko kuma yadda kake gudanar da aikinka, da yawa akwai wasu daraktocin wanda za ka ga a wajen aiki, wato kyamara ko kyamaraman yakan iya sarrafa su, duba da ba su san yadda ɗaukar take ba ko me. Me yasa kai ta ɓangaren ka ba a samun irin wannan abubuwan? Kake sarrafa shi kansa mai ɗaukar kyamara, ga yadda kake so, ga kamar yadda
Eh, wannan duk abin da muka zo muke ta ƙoƙarin kawo gyararraki kenan. Domin bayan shigowar mu, waɗanda suka gina masana'antar sun yi ƙoƙari matuƙa gaya. Domin koyaushe ina faɗa cewa duk wani darakta da na taɓa ganin aikinsa, to ni mai gidana ne. Ka fuskanci abin da nake nufi? Domin ya taimake ni da na ga wannan aikin nasa na ɗora da wani abu. Amma hakan bai hana cewa wasu sababbin abubuwa na zamaninmu, wanda zamaninmu ne ya zo da su, kuma muka je muka karance su a makarantar shirya fina-finai, muka karanta, muka san ilimi, mu kawo su ba. So waɗannan abubuwan su muke kawowa. Kuma yanzu in ka kalli yanayin yadda ake ɗaukar fina-finai a da, za ga masana'anta ai ta fara canjawa. Muna iya yin gogayya da manyan masana'antu da suke na shirya fina-finai da suke duniya da wadda take kudancin ƙasar nan, da ma Bollywood da su Hollywood. Wasu ayyukan namu zaka ga suna kamanceceniya saboda ƙoƙarin kwatantawa da muke. To wannan abin da ka faɗa ba komai ba ne illa ilimi ne. Kuma duk wanda yake so ya irin wannan, ya je ya koyi ilimin. Ka fuskanci abin da nake nufi? Amma fa hakan ba yana nufin cewa wai a wajen ɗaukar fim ba za ka bari mai ɗaukar hotonka ya baka shawara ko ya ja ra'ayinka ko ya nusar da kai wani abu ba. A'a, ba haka fim yake ba. Zai iya gaya maka cewa abin nan da ka ce kaza, me zai hana mi kaza, mi kaza, mi kaza? Kuma a ilimance an yadda in ka fahimci cewa abin da ya faɗa haka ne, ka bi, because shi ma ya san me yake a ɓangaren sa. Kuma kai ka ɗauko sa, ka ce ka yadda da shi ya ɗaukan ma wannan abin, to sai baka shawara, dole ka bi.
To me yasa kai ka fi yadda da, wato a ɓangaren ba da directing, wato ka yi ilimi musamman akan kyamarar don ka samu ka ci gaba da aiki?
Eh, dama shi directing, ma'ana ba da umarni, layin abu uku ake so ka koya. Na farko, ka zama darakta, ka iya kyamara, ka iya editing. Ko ka zama darakta, ka iya labari, ka iya kyamara, babu editing. Ko ka zama darakta, ka iya labari, ka iya editing, babu kyamara. To dole sai ka zaɓi biyu ka haɗa. Saboda ba zai taɓa yiwuwa ka samar da ka iya abin yadda ya kamata ba tare da ka haɗa da abu guda biyun nan ba. To ni a cikin abubuwan da na haɗa da shi ɗin, ka fuskanta, ni gaskiya duka ukun ne: akwai kamara, akwai labari, akwai editing ɗin.
To amma kuma wasu duk wannan abubuwan ba sa kai kuma suna directing.
Eh, to kaga ai shi yasa na gaya ma zaka iya kallon yan, ina nufin waɗanda kake nufi, waɗanda suke hauruwa ɗin nan, su zama ni ma director, ni ma director. To manyan mu, eh, hauruwa ne ai, ba a san ka zo ba. Amma kaga yanzu ai manyan mu duk suna ƙoƙari, manyan daraktocin nan suna ƙoƙari su kawo gyararraki yadda za a yi tafiya gaba ɗaya a wannan. Su kuma waɗannan ana ƙoƙarin matsar da su domin an musu.
A cikin ita kanta masana'antar akwai daraktocin da suke haurowa wanda ba a san da su?
Eh, akwai Kwarai kuwa, akwai wanda suke haurowa kawai su ga ga yanayin yadda ake, kawai suna da sha'awar su yi kuma su yi domin ganin cewa suna da wata dama, ko sun san wane, ko suna da alaƙa da wane, ko menene, kuma su je su fara. Amma kuma ina tabbatar maka da cewa in sun fara ɗin, abubuwan nasu suna ganin waɗannan kusakuran kuma suna zuwa su gyara, su tabbatar da cewa ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba.
Shi wannan abin kamar kana ganin shi ne yake janyowa, wato su ta ɓangaren su wanda suke haurowa ɗin kenan, ya zamanto in dai za su shigo akwai wata hanya kenan da za su iya bi kenan ta inda za su samu.
Eh, ka san ai ba iya mu ba ne, duk wata masana'anta ta shirya fina-finai akwai irin wannan. Ka fuskanci me nake nufi? Kwanan nan aka yi wani rikici da Producers Guild of America. Ka gane, su ne kusan babban guild na masu shirya fina-finai na Hollywood. Suka yi wiping din, ma'ana suka kore wasu ɓata gari wanda suke shigowa su ce su 'yan fim ne, kuma su dinga yin fim, kuma su dinga ma'amala kamar 'yan fim. Ka fuskanci abin da nake nufi? Suka wiping din wannan. An yi a Bollywood, har ake cewa akwai gidaje guda bakwai waɗanda suka haɗiye kai, irin su Salman Khan, su Karan Johar, ka gane, su Sajid Nadiadwala, suka haɗe kai wai in ba su ba ba za ka shigo ba. Duk ba haka.
Bane. Abin shine suna matsarwa ne, suna korar da duk wanda yake haurowa. To mu ma haka yake a nan gurin. Zaka ga kamar yanzu hukumar tace fina-finai tana matuƙar yin ƙoƙari wajen kore irin wannan abin da wiping, sannan kuma ta ba da dama duk waɗannan ƙungiyoyin su yi zaɓe, sannan su san mambobinsu, a san ma 'yan fim ɗin nawa ne halastattu wanda ka zo yin fim ɗin aka yadda ka fim ɗin. To wannan duk ana cikin yi, kuma a yanzu haka ina tabbatar ma da akan.
To darakta, a ƙarshe, wace irin nasarori aka samu a cikin wannan?
Eh to, an samu nasarori da yawa gaskiya. Nasara ta ta farko, koyaushe ina faɗa, shine sanin mutane da ni kamar kai yanzu da na san ka, ka gane, inda ba don wannan sana'a ta ba zai yi wuya in san ka, mutum mai caliber irin ka. To da kai da ire-iren ka, na zauna da profesoshi gaba ɗaya sun kewaye ni akan fim ɗin da na Lulu da Andalus, suka ban shawarwari da gyararraki da sauransu. Ka gane, muka ci muka sha tare da su. Kaga ni kuma ga ni makarantar gaba da sakandare ma.
Kansa Lulu da Andalu.
Eh, to.
Kusan da ana ɗauka aka daina ji.
Aka yanzu mun tafi ai aikin ne mun ɗauko shi, yana da matuƙar wahala. Yadda muka yi tunanin wahalar kaso 60, to ashe ta kai 100. To yanzu yasa muka jingine, muke ta lissafi da bincike domin bayar da abin yadda ya kamata.
Yanzu ana kan season na nawa kenan?
Eh, za mu ɗau season na uku insha Allah.
Yanzu an fara ɗora shi ne ko kuma ana ta dai?
Eh, an saki na ɗaya da na biyu. Yanzu haka akan YouTube akwai na ɗaya da na biyu, duk wanda ya hau zai kalla kuma koyaushe zai je. Eh, to saƙona na ƙarshe, kamar yadda nake faɗa, ribobin da na ci na biyun, kaga akwai jarumai na Ya'u da Audi wanda na ƙirƙire su, na ƙirƙiri characters su since from the beginning.
Ƙirƙire su kuma?
Yauwa, eh mana, ni na ƙirƙiri characters su, ni na ƙirƙiri sunan ne, komai da komai. Kuma hakan ya sa mutane yanzu sun ansa, sun yarda da su. Wannan ma wata nasara ce. Saƙona na ƙarshe shine jama'a a ci gaba da yi mana uzuri, kuma a taimake mu a ci gaba da kallon abubuwan mu, domin mu ɗin ba za mu samu wani ci gaba ba in ba tare da ku ba. Kamar yadda muke so mu yi amfani da fim domin wakiltar Malam Bahaushe a duk faɗin duniya wajen isar da saƙonnin al'adu, addini da kuma kare martabar Malam Bahaushe a ko'ina a faɗin duniya. A ci gaba da bamu gudunmawa, a ci gaba kuma da bamu shawarwari. Koyaushe za mu iya yin kuskure a matsayinmu na 'yan adam, amma kuma da goyon bayan ku ne kaɗai za mu je inda muke son mu je. Kuma mu ma 'ya'ya ne, kuma muna yin sana'a ne muke yi. A yi mana uzuri dan Allah, a yi haƙuri, a ci gaba da ƙaunatar mu, a ci gaba da bamu goyon baya. Mun gode.